بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم وانقضي أتباعهم أجمعين.
Ibn Taymiyya kuma yana faɗar cewa saboda sun yi rafdin Zaid, sun ci watsi da Zaid ibn Ali ibn Hussein saboda ya yarda da Abubakar da Umar. In ka haɗa maganganun biyu, duk dai abu ɗaya ne, duk dai saboda Abubakar da Umar ne. Sun ƙi Abubakar da Umar aka sa musu Rafida, kamar yadda shi Abul Hasan al-Ash'ari ambata, ko kuma sun ƙi Zaid aka sa musu Rafida. Me yasa suka ƙi shi? Saboda ya yarda da Abubakar da Umar, so kuma ba sa son su. To daga nan ne kalmar Rafida ɗin ta samu asali.
Wannan magana da kuke ji da ɗaɗɗiyar magana ce, ko in ce tatsuniya, wacce ta daɗe maƙiya Shi'a suna yawan faɗa akan Shi'a, suna cewa wai asalin sunan Rafida da ake kiran 'yan Shi'a da shi ya samo asali ne tun lokacin fitowar Zaidu bin Ali, Zaid ɗan Imam Ali, ɗan Imam Ali Zain al-Abidin, ɗan Imam Hussein, lokacin da ya fito a Kufa ya juyin juya hali, aka samu wasu daga cikin wanda suka fito don su taimaka masa suka ce ba za su taimake shi ba sai ya yi bara'a da baran-baran ga Abubakar da Umar. A lokacin ya ce ba zai yi ba, sai suka ce to ba za su taimake shi ba. Wai sai ce musu: "Izhabu fa antum rafida." Ya ce ku tafi, ku sunan ku Rafida daga yau, ko kuma ku tafi, ku Rafida ne. Wai sai suke cewa wai ai daga nan asalin sunan Rafida ya samu asali ga 'yan Shi'a. Ko haka ne din babu matsala, amma abin da za mu fara cewa akan wannan tatsuniya ta ƙanzan kurege shine tun kan a haifi uwar mai sabulu balbela take da farinta. Ma'anar haka kuwa shine, wato tun kafin wannan lokacin ana kiran 'yan Shi'a Imam Ali alaihi salam da suna Rafida, ana kiran su da Rafidawa. Ma'anar Rafidu shine wanda ya ƙi wani abu ko ya ƙi yarda da wani abu. Da haka tun kafin a haifi Zaid bin Ali, tun kafin fitowarsa a Kufa, dama ana kiran 'yan Shi'a da Rafidawa, saboda dalilai masu yawa da za mu kawo da suke tabbatar da haka, kuma suke tabbatar da kasance wannan magana a matsayin ƙanzan kurege. In an ɗauka ta inganta wannan kissa ɗin, to idan muka koma za mu ga cewa tun kafin Zaid bin Ali, tun kafin a haife shi da shekaru masu yawa, ana kiran 'yan Shi'a Imam Ali alaihi salam da Rafidawa. Dalili kuwa, in muka koma cikin littafin nan na Al-Futuh na wannan malamin tarihin Ibn A'tham Al-Kufi, a cikin juzu'i na biyu, shafi na 382, a cikin wata wasiƙa ta Muawiya ɗan Abu Sufyan da ya kawo, wanda Muawiya yake aikawa wato ainihin Umar, Amr bin As, Amr bin al-As, wato ainihin wasiƙa, a ciki yake cewa, Muawiya yake cewa: أن علي بن أبي طالب قد استمع إليه رافضة أهل الحجاز وأهل اليمن والبصرة والكوفة. Rafidawan garin Hijaz da Basra da Kufa sun tattaru za su taimaki Ali ɗan Abi Talib. Za mu ga menene Mu'awiya ya kirawo mataimaka Imam Ali alaihi salam da Rafidawa. Mun sani cewa Mu'awiya ya girmi zamanin wato ainihin Zaid bin Ali. Wato wannan ƙadiyyar ta faru ne shekaru aru-aru masu yawa kafin wato ainihin matsala Zaid bin Ali, domin Mu'awiya ya kasance a ƙarni na farko ne, wanda kuma Zaid bin Ali ya kasance ne a farkon ƙarni na biyu. Kenan akwai shekaru masu tarin yawa tsakanin wannan al'amari na Mu'awiya da ya kirawo 'yan Shi'a da Rafidawa da kuma Zaid bin Ali. Kenan ba tun zamanin Zaid bin Ali ba, Zaid bin Ali bane ya fara kiran 'yan Shi'a da Rafidawa, ba Zaid bin Ali bane ya fara kiran su da Rafidawa. Kuma bugu da ƙari, daɗin daɗawa, wannan littafin na Al-Futuh da Ibn A'tham al-Kufi, Ibn A'tham al-Kufi ya girmi wato ainihin duk wanda suka na ƙirƙiro suka kawo wannan tatsuniya ko suka kawo ta a cikin littattafansu, irin su Al-Yafi'i, su Ibn al-Athir, su Al-Zahabi, su Ibn Taymiyyah da waninsa, su Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafin sa Maqalatul Islami. Duk waɗanda suka kawo wannan littafin ya girmi waɗannan littattafan, dukkan su 'yan bayan wannan Ibn Atham al-Kufi din ne. Gashi kuma Ibn Atham ya kawo Muawiya ya kirawo 'yan Shi'a Imam Ali alayhi salam da Rafida. Kenan ba Zaidu bin Ali bane ya sa musu wato ainihin wannan suna na Rafida. Sannan abu na biyu da zamu ce da yake nuna waɗacin wannan kissa ko tatsuniyar da suke kawa shine, ai abin da ya kamata a ce in akwai ahlus sunna wal jama'a a cikin wanda suka fito su taimaka wa Zaidu, to su ya cancanta su wa Zaidu wannan tambaye cewa menene ra'ayinka game da Abubakar da Umar, ba 'yan Shi'a ba. Domin 'yan Shi'a Da suka fito taimakawa Zaid bin Ali, in an ɗauka abin ya faru, ai ba da ban sun san ra'ayinsa game da Abubakar da Umar ba, da ba za su fito su taimake shi ba, da ba buƙatar su fito su taimake shi. Amma Ahlus sunna ne wal jama'a, in akwai su a cikin mataimaka Zaidu, to su ya kamata ya zamanto cewa sun yi wa Zaid bin Ali tambaya cewa ba za fa mu taimake ka ba sai mun ji ra'ayinka game da Abubakar da Umar, shugabanninmu Abubakar da Umar. In suka ji ra'ayinsa, to sai su taimake shi in ra'ayin ya musu, in bai musu ba su ki taimakonsa. Amma shi dan Shi'a dama ai ba buƙatar ya mai wannan tambaya, ba ta da ma'ana, ba ta da mahalli, domin dan Shi'a da ya fito taimakon Zaid bin Ali rahmatullahi alaihi, inda bai san ra'ayin Zaid bin Ali game da waɗannan mutane ba, ai da ba zai fito ya tambaye shi ba. Da haka wannan tambaya wawuyar tambaya ce ma ake fardanta ta. Sannan abu na uku da zamu ce shine, mujarradin dan mutum ya kirawo ka da wani suna baya nufin shi ya sa maka wannan suna. Akwai yiwuwar cewa dama sunan akwai shi a tattare da kai, kawai ya kira ka ne da sunan. Kamar kuma yadda muka faɗa, fi'ilan akwai wannan sunan na Arafida da ake kiran 'yan Shi'a tun kafin wato ainihin Zaid bin Ali rahmatullahi ta'ala alaihi, kamar yadda muka bada misali a cikin littafin Ibn Atham al-Kufi na al-Futuh, ya kawo yadda Muawiya ya kira mataimakan Imam Ali alaihi salam da Arafida tun kafin haihuwa Zaid bin Ali da shekaru masu yawa. Tun kafin Zaid bin Ali da sama da shekara 70 ma Muawiya ya kira su. To da haka mujarradin dan ka kira mutum da suna baya nuna kai ka sa mai wannan suna. Dan kuna faɗa da mutum ka ce mai tafi kaza kawai, baya nufin wannan kaza din da ka gaya mai ka sa mai suna a wannan lokacin. Ta yi da ba ana faɗa mai, kai kuma ka faɗa masa wannan sunan, za ta yi. Da haka in dai zama akwai ihtimali, to istidlalin su zai ɓaci. Da haka ba zai yi a ce kawai dan Zaid bin Ali ya ce idhabu fa antum rafida, wannan baya nuna cewa shi ya sa musu wannan suna. Ta yi da ba ana kiransu ya faɗa musu. Sannan babu ma'ana Zaid bin Ali ya kira su da rafida, saboda yan Shi'a ne. Da ba da ban yan Shi'a bane, da ba su fito sun yi masa wannan, da babu in tunda yan Shi'a ne ba buƙatar su fito su yi mai tambaya. Ahlus sunna ya kamata a sa waɗannan sunan Ahlus sunna wal jama'a a sa masa rafidawa. Me yasa? Saboda in sun tambayi Zaid bin Ali ya ba su amsa saɓanin ra'ayin da suke so, to su ne ya kamata su cancanta a kira su da wannan sunan. Da haka zancen banza ne wannan tatsuniya, ƙirƙirarren zance ne. In ma an ɗauka ingantacce ne, ba shi da ma'ana kwata-kwata 'yan Shi'a su yi masa wannan tambayar. Sai dai wanda ba 'yan Shi'a ba su ya kamata su yi mai wannan tambayar. Bugu da ƙari, idan aka koma cikin littattafan Shi'a masu yawa da ruwayoyi na Shi'a, za a ga cewa wannan sunan daɗaɗɗe ne tun kafin Zaid bin Ali, tun lokacin al-Imam Muhammad Baqir salamullahi alaihi. Akwai ruwayan da ya ambaci kalmar rafida, aka masa tambayoyi game da wannan kalmar da ake kiran 'yan Shi'a rafida, ya bada bayani. Wannan Imam Muhammad al-Baqir ya kasance kafin wannan hadisa, shi ma ya kasance kafin wannan hadisa. Da haka batun cewa wai Zaid bin Ali shi ya kirawo 'yan Shi'a da rafida ko ya sa musu suna rafida, zancen banza ne da tatsuniya da zancen kanzon kurege. Tun kafin Zaid bin Ali ana kiran 'yan Shi'a da rafida, suna ne da aka san 'yan Shi'a ana kiransu da shi, tunda ma'anar rafidi shine wanda ya ƙi yarda da wani abu ko ya watsi da shi ko bai karɓi wani abu ba, shine ma'anar rafidi. Da haka tun kafin Zaid bin Ali ana kiran 'yan Shi'a da wannan sunan. Sannan in an ɗauka cewa ma Zaid bin Ali ne ya sa musu wannan sunan, ya sa wa 'yan Shi'a rafida, to menene a ciki? Menene a ciki dan ya sa musu rafida? Duk wanda ya ƙi yarda da wani abu rafidi ne. Kuma da ku yarda da khalifancin Imam Ali alayhi salam shine khalifa na farko ba, kuma rafidawa ne. Wanda bai yarda da khalifancin waɗancan ba, su ma a matsayin su ne na ɗaya da na biyu da na uku da wannan jerin na guda huɗu, shi ma rafidi ne. Menene a ciki dan ya kira su rafida? Eh, aqida su ce rafida ne, ba aibi bane ba dan ya kira su da sunansa. Ballantana tatsuniya ce da zancen kanzan kurege da ba ta da asali. Su ne waɗannan mutanen su ta maganganu waɗanda abubuwan mamaki su ta bayyana a cikin waɗannan maganganun, ko su yi ƙarya kamar yadda muke faɗa duk sanda za su yi magana akan Shi'a, ko su yi ƙarya, ko su faɗi magana mai tufka da warwara, ko su haɗo ƙarya da gaskiya su cakuɗa, ko su faɗi wani abu da ba shi da asali. Abin tausayi, miskinan su ne waɗanda suke gabansu suke sauraron su. Masu hankali dai suna yin hukunci. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.